Don mutumin da halinsa ya yi muni, idan zai tashi cikin dare ya yi wannan addu'a yana ƙiyamun lai, Allah Maɗaukaki zai gyara mar hali. Domin idan ka dubi addu'an ta ɗauki matsaloli daban-daban. Manzon Allah yana cewa wajjahatu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda hanifan, na juya fuskata ga Allah wanda ya kirkiro halittar sammai da ƙasa, wa ma ana minal mushrikin, ni bana cikin masu shirka da Allah. Inna salati, lallai ita sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwana, lillahi rabbil alamin. Dukansu ina gudanar da su ne ga Allah mahalicci mai renon talikai. La sharika lahu, babu mai tarayya ga Allah. Wa bidhalika umirtu, haka aka min umarni, wa ana minal muslimin, kuma ni ina cikin musulmai. Sai ya ce Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne mai mulki, la ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta abota masa face kai, anta rabbi, kai ne mai renon halitta na, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, na cuci kaina, wa taraftu bi zambi, kuma ina ikirari na yi laifi. Kana gaya ma Allah ka cuci kanka kuma kana ikirarin ka yi laifi. Faghfir li zunubi jami'an, ka gafarta min zunubaina gaba ɗayansu ya Allah. Innahu la yaghfiru zunuba illa anta, saboda babu mai gafarta zunubai face kai. Bayan wannan, wahdini, ina son ka shiryar da ni, li ahsanil akhlaqi, halaye mafi kyau, ka shiryar da ni ga halaye mafi kyau. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai iya shiryarwa har a samu halaye mafi kyau face Allah. Wasrif anni sayyi'aha, Allah ka kawar min da munanan halaye. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, babu mai iya kawar min da waɗannan munanan halaye face kai. To sai annabi ya ce labbaika wa sa'adaika. Kaga kalmar da aka gaya wa manzon Allah, shi ma ya gaya ma Allah. Labbaika wa sa'adaika, ina amsa kiranka akai akai, kuma ina shirin biyayya gare ka akai akai. Wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi gaba ɗayansa yana cikin hannuwanka. Wa sharru laysa ilayka, kuma sharri baya gare ka. An ana bika wa ilaika, ni halittarka ce kuma gare ka nake komawa. Tabarak da ta'ala ta Allah kai ke da albarka, Allah kai ke da ɗaukaka. Astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba gare ka. Wato duk mutumin da zai riƙe addu'ar manzon Allah to ba zai taɓe ba a rayuwarsa, da zai taɓa taɓewa ba. Idan aka ce maka akwai wani mugun hali yana tare da mutum ya kasa bari, wallahi matuƙar ya riƙe wannan addu'a yana qiyamul laili, Allah zai raba shi da shi. Kowane irin munin hali.